Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata TV. Idan yau ka taɓa zuwa tashar mu, kai mana subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Farfajiyar Mata TV, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma bayan kun danna ƙararrawar sanarwa, ai mana liking, ai mana share a cikin wannan tasha tamu ta Farfajiyar Mata TV. To, yau za mu yi magana ne akan matakan da ya kamata a ce kin bi wajen ganin cewa kin zauna da mai gidanki lafiya da iyayensa da danginsa. Yawanci mu 'yan uwa mata akwai wani kuskure da muke yi na idan kin zo kin auri mutum, sai ki ce a'a, ke kuma yanzu 'yan uwansa kamar sun zama wasu abokan ko adawar ki ko wani makamantan haka. Wani bin kuma ba daga matar ake samun matsalar ba, wani bin daga su ɓangaren su mijin ne, danginsa ko iyayensa da ma dai makamantan irin waɗannan. Na san an fahimci abin da nake magana a kansa. To, abin da ya kamata a ce kin yi domin gyara wannan matsala shine, farko, ko da su suna adawa da ke, suna yi miki wani abu wanda bai dace ba, a'a, kwata-kwata kar ki ɗauki wannan abin ki kafa shi a ƙota ki ce ke ma an miki sai kin rama. Wannan zai sa abin ya ƙi ƙarewa kuma ki hura wata ƙiyayya ki a ransu. Amma idan ya zama na cewa ko me ya kamata a ce aka ce an yi miki wanda bai yi miki daɗi ba, kawai ki mai da shi baya, ki mai da komai ba komai ba ne, ki ci gaba da kyautata musu. Dole a cikin su wasu za su ga cewa to ku da ake ta kaza muke ta yi wa wance kaza, ita san ma bata damu da mu ba, kullum ƙoƙari take ta yi mana waɗansu abubuwa na alkhairi, ai gashi ta yi kaza. Wasu za su ce a ba wani nan, ai munafunci ne. A'a, to in an riga an faɗi hakan, wasu za su ce a'a, wallahi ba haka ba ne, kun ga ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. To a hankali a hankali a hankali mutane za su fahimci kirkin ki da alkhairin ki da kyakkyawan niyyar ki, kuma Allah zai duba kyakkyawan niyyar ki, tunda Allah da zuciya yake aiki, isa a samu a daidaita a zauna lafiya. Sannan kuma wani abun daga ɓangaren mata, mu wani mu muke janyo wa kanmu, saboda bayan da za a ki aure su da ɗan uwansu da ƴaƴan da iyayensa, kuma sannan ga ƴan uwansa a ciki. Kafin ya same ki su ya fara samu ki, yanzu daga baya kika gan shi da haƙoransa 30 cis a bakinsa, ki zo kuma yanzu ki ce za ki shiga tsakani ko ki ce za ki raba su. To kin ga wannan za a samu matsala, dole ba za a zauna lafiya ba. Sannan matsalar rowa ita kanta tana taka muhimmiyar rawa a irin wannan fannin. Gaskiya waɗansu matan Allah ya yi mu da rowa. Yawwa, waɗansu akwai rowa. Sannan wannan rowa ita kuma rowa ba ma wai a dangin miji ba, ko a ina ne za ta iya baki matsala. Za ta iya baki matsala rowa. Rowa, iyayenmu suna cewa rowa tana rage mutum, haka kyauta tana ƙara mutum, tana ƙara mutum daraja da ƙima. To wannan ko shakka babu haka yake. So dan yanzu iyayen miji da danginsu za ki iya musu abin alkhairi da kayan da ɗansu ko ɗan uwansu ya siyo, kuma za ki ga ke ce za a cikin wani alkhairin, za ki ƙara kanki daraja da ƙima, kuma alhali ba ma da kuɗin ki kika siya ba. Za ki iya zuwa ki yi abu ko wani abu ne da kika tashi, idan kusa da su ke, za ki iya yin wani abin ki dafa ki ɗauka ki kai musu, ko ki je ki musu wata kyauta ta wani abu. In kin dafa abu ma a gidan kin ɗauka kin kai musu, aikin ka ɗansu ne ya siyo, ba ke kika siyo ba. Amma da wannan haka zai ƙara miki kwarjini da farin jini a wajen su, kuma Allah ma zai baki lada. In kika ɗauki iyayen miji kamar iyayenki, to sai a zauna lafiya, su ma su ɗauke ki kamar ƴarsu da suka haifa, sai a zauna lafiya. So wannan kenan. Sannan kuma bayan wannan ma, ko da wani abun ne kika siya kika ɗauka kika, ba lallai sai ya sani ba, za ki iya zuwa ki siya wani abun ko ki dafa wani abun a cikin gidanki ki kai wa iyayensa. Saboda haka in kika kai shi kenan, wataƙila shi idan ya je gidan za a ce ai ga kayan wancan nan, ga kwanukan wancan nan, ka tafi mata da su. So kun ga wannan zai ce a kwanukan ta kuma yaushe suka zo gidan nan, ai ran nan ta yau kaza ta aiko mana da shi, ce ni ban ma sani ba. So kin ga shi ma kansa wannan ya ji daɗi a ransa. Yan uwansa nan sun zo, idan da abin da za su ci ki ba su abin da za su ci, abin da suke so a dafa a ci, ai ba wani abu ba ne ba, ba faɗuwa kika ba, ba gazawa kika yi ba. So mun kuskuren da muke yi yawanci yan uwa mata shine idan ya zamana cewa ke in yan uwanki ne suka zo, shikenan su suna da iko, suna da isa a komai na gidanki, amma in nasu ne suka zo to sai kuma abin da hali wani bin ma sai a nuna ba a so. To duk waɗannan matakan da za mu bi a samu a zauna lafiya ba tare da an zo an samu matsala ba. Yan uwa mata, gaskiya mu gyara. Kuma irin wannan ɗin da kike, idan kina bin abubuwa irin waɗannan a sannu a sannu, yauwa kina zama da iyayen miji da dangin miji lafiya, ke kanki kina ƙara kanki kima da daraja da farin jini da kwarjini a wajen shi kansa mijin, kuma zaki siya wa 'ya'yanki daraja da kima ko kina raye ko ba kya raye. So don haka da Allah mu samu mu gyara irin waɗannan abubuwa, a samu duka a zauna lafiya, kowane ɓangare su yi abin da ya dace a ɓangaren su.
Ɓangaren iyayen miji sai abin da ya dace a ɓangaren su da 'yan uwansu, kima ɓangaren ki ki yi abin da ya dace. Ku kasance da Farfajiyar Mata TV, yi mana liking da subscribing, a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. Mun gode da kallon tashar Farfajiyar Mata, sai ku biyo mu a shiri na gaba.